Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gatarar ba ta kare ba.
Ambasada Abdullahi Bindawa, a matsayinka na masanin harkar diplomasiya, me za ka ce dangane da halin da ake ciki yanzu haka a Nijar?
E, kamar mataki na da ta ɗauka mataki ne mai kyau, saboda ita ƙungiyar ECOWAS akwai abu guda ɗaya: idan suka bari aka yi wannan juyin mulki ko kuma abu ya tai haka, yanzu dai sofa kaga ƙasashe guda shidda, abin zai zanto region ɗin gabaki ɗaya na ECOWAS babu zaman lafiya. Dama ana fama da hare-haren wa'annan jihadis da 'yan Boko Haram da ISWAP da sauransu. Kuma in ka tsaya ka lura, ka ga ƙasar Nijar, Chadi, Najeriya, Kamaru duk suna ɗaya daga cikin Multi-Joint Task Force, wata ƙungiya wadda aka yi aka ta game kai wadda za a yaƙi duk wasu 'yan ta'adda da masu tada kai baya. So in ka tsaya ka duba ka ga su matakin da suka ɗauka, kamar wannan ECOWAS suka tura delegate, mataki ne mai kyau. Sai an tsaya an duba an ga wace yarjejeniya za a yi da su wa'annan wa'inda suka yi juyin mulki, sojojin nan na Nijar. Yaushe za su ba da mulki? Ai san wasu mutane na cewa a duk sada aka yi ku ko aka yi juyin mulki a ƙasa, za ka ga mafi akasari da wuya a mai da mulki ga wanda aka anshe mawa. To but amma ai akwai agreement da ake za mu maida mu horar hula mulki nan da wata ɗaya, nan da sati 2, kila ce kai mulkin nan za mu ba da shi a zo a yi sake zaɓe misali. Yanzu ma kuma idan aka ba su a haka, za su ga oke sun yi nasara, ko ba a nan makusantanmu ba, wata ƙasa within the nahiyar Afirka za ka ga cewa su ma sun nemi yunƙurin yin wani juyin mulkin.
To ganin irin tsare-tsaren takunkumin da ECOWAS ta shirya wa ƙasar da kuma ganin yadda ake cewa tawagar ƙungiyar ba ta yi nasara a ziyarar da ta kai ba. Yanzu haka 'yan Nijar sun fara jin raɗaɗin waɗannan matakai, musamman ta harkokin kasuwanci.
To ka tsaya ka duba ka ga ta ɓangaren kasuwanci tsakanin hudun Najeriya da Nijar, akwai kasuwanci misali wanda iyakoki ne, wanda in ka ɗauko kaya misali daga nan zuwa Togo ka kawo su Nijar, wasu za su shigo Najeriya, wasu kyamar za su wuce, ko ta nan an samu illa. An nuna masu wannan delegate da aka tura masu, an tura masu manyan mutane wanda sun san kuma ko su wane ne su misali, wanda suna da mahimmanci ga idan duniya, ba ma a nan nahiyar Afirka ba, irin su Janar Abdulsalam Abubakar, irin su Sa'ad Abubakar. Sa'ad Abubakar kaga yayi commanding officer na ECOMOG, sun sani, sun san shi, sun san background nashi. Kahin ka zo irin sasanci, an ajiye masu duk abin nan nasu, CVs nasu, sun san ko suwaye za su yi sasanci da su ko wani abu, ko a zauna ko a yarjejeniya makamancin wannan. Kawai ni abin da na tsaya na duba na gani, idan ƙasashen ECOWAS ba su tsaya sun tashi tsaye ba, to abin zai kai abin da ba a so. Menene abin da ba a so? Kama a da abin kamar proxy war, wasu ƙasashe su shiga su dinga amfani da wannan juyin mulkin don su cimma wata manufarsu ta in terms of international politics da sauransu.
Lura da halin da ake ciki da kalaman da sojojin Nijar ke yi, ina mafita kenan?
Makoma guda ɗaya ce, kamar yadda aka ba su deadline aka ce masu ga abin da zai faru idan ba su yi ba, an fara ɗaukan mataki mai kyau ne ya datsa wutar lantarki ta ita ƙasar Nijar da Najeriya take bata, wanda zaka ga kashi 60 cikin 100 daga nan Najeriya ne ake ba su. Ko na biyu kuma abin da za su ƙara yi, kamar yanzu rufe bodan nan misali, ozo zai affecting kasuwanci. Ya kamata ƙasashen ECOWAS ɗin su haɗa kansu, ya kamata a ce an yi tsaye an tai tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Ambasada Abdullahi Bindawa, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.
To madalla.